أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana ranar yau, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 na hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A jiya mun tsaya akan aya ta 83 cikin Suratul Baqara. A yau za mu tashi akan aya ta 84, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wannan karatun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. وإذ أخذنا, ku tuna a lokacin da muka riƙi ميثاقكم, alƙawarinku mai ƙarfin gaske, da cewa لا تسفكون دماءكم, ba za ku rinƙa zubar da jina-jinanku ba, ولا تخرجون أنفسكم, haka nan ba za ku rinƙa fitar da kawunanku ba, من دياركم, daga cikin gidajenku. ثم أقررتم, sa'an nan ku Yahudawan kun tabbatar da wannan alƙawarin, وأنتم, alhalin ku ɗin, تشهدون, kuna masu ba da shaidar cewa an yi wannan alƙawarin da ku, kuma kun tabbatar da wannan alƙawarin. Wannan ma cikin jeri ne na wato ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Bani Isra'ila da kuma iri alƙawuran da ke tsakanin Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma Bani Isra'ila, amma suka zo suka karya wannan alƙawarin, suka yi watsi da wannan alƙawarin da ke tsakaninsu da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce, وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم. Wato Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawari da Bani Isra'ila, ya ce musu, ku mutane ne waɗanda kuke addinantuwa da addinin Musulunci, Don haka addinin Musulunci kuma yana da dokoki, yana da ƙa'idoji, yana da tsare-tsare. Kamar yadda mu ma dai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwatankwacin ire-iren waɗannan dokokin Allah Maɗaukakin Sarki ya kafa mana. Abu na farko, saboda dangantakar Alƙur'ani da littafin da Allah ya saukar wa Annabi Musa, bi ma'ana littafin Attaura. Abin da ke nuna mana cewa da Alƙur'ani da Attaura duk tafiyarsu guda, duk littattafai ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Addinin da aka shar'anta wa Bani Isra'ila shine addinin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana. Don haka su Bani Isra'ila, Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta musu idan suna son su tsaya akan Musulunci, tsayuwa akan Musulunci ba zai tabbata ba sai da shikita waɗannan sharuɗan. Su ne abu na farko, la tasfikuna dima'akum, banda zubar da jina-jinenku. Idan aka ce ka zubar da jininka, abu na farko da zai fara hararowa a cikin ƙwaƙwalwar mutum shine ka zubar da jinin kanka, ko ba haka ba? To wannan shi karan kansa Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mutum ya zubar da jinin kansa. Allah Maɗaukakin Sarki ce, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Mutum saboda masifar da ta same shi a rayuwar duniya, ko matsi na tattalin arziki, ko rashin lafiya, ko wani tashin hankali, ko rasa samun abin da yake so a duniya, ya ga to gara ma ya bar duniyan gaba ɗaya, gara kawai ya halaka, gara ya mutu, ya kashe kansa. To wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Wani mutum ya kashe kansa da takobinsa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wannan mutumin yana cikin wuta. Duk abin da ka fuskanta a rayuwanka dole ka haƙura, saboda ran ba mallakar kanka ba, mallaka ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ka kashe kanka, ka yi ta'addanci akan abin da ba mallakar ka ba. Sa'an nan abu na biyu, la taqtulu anfusakum, kada ku sabbaba wa kawunanku abin da zai sa ku ɗin ku mutu. Idan mutum ya kashe wani, to ya jawo wa kansa, in ma dai a hukunta masa hukuncin kisa, to kaga a wannan sa'ilin ya kashe kansa, ko kuma a'a, alƙali ya zartar masa da hukuncin kisa, ko kuma mutanen wannan mutumin su ɗau fansa su kashe wannan da ya kashe ɗan uwansu. A wannan sa'ilin ma shi ya jawo wa kansa ya kashe kansa, ko kuma a'a, ya aikata laifin da zai zamanto a Musulunci idan mutum ya yi haka hukuncinsa kisa, kama wanda yake muhsini, bi ma'ana wanda yake ya taɓa aure ko ta taɓa aure sai ya yi zina. Wannan ya sabbaba wa kansa, ya halaka kansa, ya kashe kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin: ath-thayyibu zani, wan nafsu bin nafsi, wat tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Jinin musulmi bai halatta sai ta ɗayan hanyoyi guda uku. Diga na farkon su, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ath-thayyibu zani, wanda yake dottijo ko dottijuwa wanda yake mazinaci, to wannan jininsa ya halatta, shi ya jawo wa kansa. Wan nafsu bin nafsi, haka nan wanda ya kashe kansa, wanda ya kashe wani, shi ma jininsa ya halatta. Wattariku lidinihi al-mufariq lil jama'a, haka nan wanda ya ridda. To akwai abubuwan da idan mutum ya yi su a addinance hukuncinsa kisa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Bani Isra'ila kada su aikata ire-iren waɗannan abubuwa. Abu na uku, la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jina-jinenku. Wato al'ummar da suke addinantuwa akan addini guda ɗaya tamkar gangan jiki ne guda ɗaya. Mutanen da suke addinantuwa akan addini guda ɗaya, matsayinsu kaman gangan jiki ne guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa tawasulihim bimanzilatil jasadil wahidi, idha ishtaka minhu udhun tada'a sa'irul jasadi bil huma was sahar. Annabi ya ce misalin muminai, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu mu zamanto al'ummar musulmai muminai, fi tawaddihim, wurin soyayyan da ke tsakaninsu, wa tarahumihim, da tausayawa junansu, wa tawasulihim, da sada tsakanin junansu, Kamathali jasadin wahidin, kamar gangan jiki ne guda ɗaya. Idza ishtaka minha udwun, idan kaga idza ishtaka minhu udwun, idan gaba ɗaya a jikinka ya kamu da rashin lafiya, tada'a sa'irul jasadi, sauran jikin gaba ɗaya sai su mara wannan gaban jikin baya, bisahri wal humma, ta hanyar zazzaɓi da kuma rashin samun isasshen bacci. Idan aka ce ko da farshen ka ke ciwo, to babu wani ɓangare na jikinka da zai kwanta ya bacci. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu, mu al'ummar musulman duniya, mu zamanto gaba ɗaya tamkar jiki guda ɗaya. Idan mas'ala ta samu musulmi guda ɗaya a duniya, ya zama na wannan mas'alar ta dame mu gaba ɗaya. In ka ga musulmi, wani musulmi yana cikin tashin hankali, abin da ya shafi addininsa, sa'an nan wani musulmi ya kwanta yana bacci, to wannan mutumin bai da masaniya game da abin da ya shafi ɗan uwansa. Amma matuƙar kana da masaniya akan abin da ya shafi addinin ɗan uwanka, matsin da ɗan uwanka ya shiga, to wajibi ne a yi haɗin kai, a yi taron dangi wurin warware wannan matsalar ko kuma a yaye wannan matsalar. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka su ba Bani Isra'ila, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗau alkawari kuma suka tabbatar da wannan alkawarin. Allah Maɗaukakin Sarki ce to kada su rinka zubar da jina-jininsu. Wajibi ne kowane wato musulmi ya tsare jinin ɗan uwansa musulmi. Wala la tukhriju, la taqtuluna, la tasfikuna dima'akum kenan, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Abu na biyu kuma, kada ku fitar da kawunanku daga gidajenku. Wannan ɗin ma kamar la tasfikuna dima'akum. Abu na farko, kada mutum ya sabbaba wa kansa abin da zai sa ya fita gidansa da kansa. An samu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'yansu daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya yi nasiha, ya yi wa'azi, wa'azi ya ratsa cikin zukatansu, suka ce kai, su kam sun tsorata da game da al'amarin lahira. Don haka me za su yi? Ba sa buƙatar duniya, ba sa buƙatar wani abu na duniya, sawa'un mulki ne ko kuɗi ne ko iyali. Suka ce gaba ɗaya ba sa buƙata. Su za su koma kan tsaunuka a cikin daji, azumi aikinsu, na filfilu aikinsu, kawai ba ruwansu da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, ya je gidan ɗaya daga cikinsu, shine Usman ibn Maz'un. Annabi ya tambayi matarsa game da abin da mijinta ya faɗa, matakin da ya ɗauka. Ita matar Usman ibn Maz'un ba ta so ta bayyana sirrin mijinta. Kun ga matan ƙwarai ko? Ba ta buƙatar ta bayyana sirrin mijinta, ba ta so kuma ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Shikenan sai ta ce, idan dai ka samu labari, labarin nan da ka samu haka yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ki gaya min gaskiya game da mijinki. Naji ya ce kaza da kaza da kaza, wai bai son sunnata ko kuma a'a bai cikin addinin musulunci ne? Dan addinin musulunci bai yadda da wannan ba. Ni wanda na kawo addinin musulunci a cikin ku, ni abu na farko ina bacci kuma ina nafilfilun. Bacci na bai hana ni nafila ba. Bi ma'ana zan yi bacci daidai gwargwado, sa'an nan na yi kuma ibada ita ma daidai gwargwado. Ina da aure kuma, sa'an nan kuma wani lokacin nakan yi azumi, wani lokacin kuma nakan ajiye azumi. To babu dalilin da wani kuma daga cikin sahabbansa zai fito ya ce ya fitar da wani abu sama da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Abu na biyu, kada mutum ya sabbaba wa kansa abin da zai sa wato addinin musulunci ta kore shi daga gidansa ko kuma ta kore shi daga ƙasansa. Don akwai laifukan da idan mutum ya aikata su, addinin musulunci ya shar'anta masa hukuncin kora daga ƙasa. Allah ya ce, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Ko a kore su ma daga ƙasa gaba ɗaya. Kora daga ƙasa, yanzu idan ka kori mutum daga nan ƙasar, ina zai koma? Wataƙila Niger ko Cameroon, ko ba haka ba? To.
To idan ya koma can ya rinka ta'addanci fa, koran ita ce a kama shi a sashi cikin gidan yari, shikenan. Ba dai an fidda shi daga gidansa ba? To Allah Maɗaukakin Sarki ce kada mutum ya aikata laifin da a musulunci za a je a garkame shi. To haka nan su ma Bani Isra'ila, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta musu haka. Thumma aqarartum wa antum tashhadun, sa'annan kuma kuka tabbatar da wannan alƙawarin da ke tsakaninku da Allah, ko kuna masu shaida haka ta hanyar tarihin da kuka samo na iyaye da kakanni, ga alkawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tsakaninsa da iyayenku, ko kuma abin da kuka karanta a cikin littafinku na Attaura, a rubuce yake a cikin littafin Attaura, iyayenku sun yi alkawari da Allah Maɗaukakin Sarki. Hakanan kada wani ya fitar da wani daga gidansa. Al'ummar da suke bin addini ɗaya, to tamkar kaman jinsi ne, kaman jiki ne guda ɗaya. Idan ka sabbaba wa wani mutum abin da zai fitar da shi gidansa, sai a ce akhrajtum anfusakum, ko da kanku kuka fitar da kanku daga gidanku, ko ba haka ba? Tunda kai musulmi ne, shi musulmi ne, amma ka sabbaba masa dole ka kore shi daga gidansa, ko rashin kyakkyawar makwabtaka. Kun ga akwai waɗansu, idan Allah ya jarabce ka da mummunan makwabci, da ya ƙarshe watakila sai dai ka tashi ka bar masa, ka tashi daga gidanka ka bar inda yake, saboda shi ba zai ƙyale ka ba. To wannan ba daidai ba ne. Bi ma'ana a yi makwabtaka, kyakkyawar makwabtaka, banda cuta, banda cutarwa. Hakanan kuma kada a yi ta'addanci akan gidan wani, a fitar da shi bisa ga zalunci. Duk addinin Musulunci bai yadda ba, sawa'un a cikin Bani Isra'ila ko a cikin mu al'ummar musulmai, saboda addini ne guda ɗaya. Thumma aqarartum wa antum tashhadun. Sai Allah ya ce thumma antum, sa'annan ku ɗin, an koma ana magana da wa'anda suke rayuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan da suke Madina. Ha antum, sai gashi nan ku ɗin. Thumma antum ha'ula'i ko thumma antum, sa'annan ku ɗin, ha'ula'i, wa'annan da kuke gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi nan taqtuluna anfusakum, kuna karkashe kawunanku, wa tukhrijuna fariqan minkum, kuna fitar da wani ɓangare daga cikinku, min diyarihim, ku fitar da su daga cikin gidajensu, tazaharuna alaihim, kuna taimakon juna a kansu don ku kashe su, ku fitar da su daga gidajensu, bil ithmi, ta hanyar sabon Allah, wal udwani, da kuma ƙetare iyaka. Wa iyatukum usara, idan ko waɗanda suke kamamun yaƙi sun zo muku, tufaduhum, a wannan lokacin kuma sai ku yi fansar su. Wannan ma Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta wa Bani Isra'ila, idan yaƙi ya kasance a tsakaninsu da waɗansu mutane na daban waɗanda ba Bani Isra'ila ba, sai aka yi yaƙi aka kama waɗansu a matsayin fursunonin yaƙi, to su yi amfani da abin da Allah ya ba su na dukiya har kubinsu na ƙarshe, su je su sayo wa'annan wa'anda suke daga cikin Bani Isra'ila musulmai wa'anda kafirai suka kama su, sai an je an kuɓutar da su. Idan ka ga ba a kuɓutar da su ba, to abin da aka mallaka gaba ɗaya ya ƙare. Wa iya atukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin kuma dama an haramta muku fitar da su daga gidajensu. Afatu'minuna bi ba'dil kitab, yanzu shin za ku yi imani da wani sashi na littafin Attaura, wa takfuruna bi ba'd, sa'annan sai ku kafirce wani sashi? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, menene sakamakon wanda ya aikata haka a cikin ku, illa khizyun, face kaskanci da wulakanci, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Wa yawmal qiyamati, sa'annan ranar gobe kiyama kuma, yuradduna, za a dawo da su, ila ashaddil azab, zuwa ga mafi tsananin azaba. Wa mallahu bi ghafilin, Allah Maɗaukakin Sarki bai kasance bi ghafilin, rafkananne, wato ya sha'afa, amma ya ta'malun, game da abin da kuke aikatawa. To a nan ayar idan muka duba, abubuwa ne kaman guda huɗu Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta wa Bani Isra'il. Abu na farko, Allah ya haramta musu su karkace junansu.
Abu na biyu, Allah ya haramta musu su fitar da junansu daga cikin gidajensu. Abu na uku, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta musu su rinƙa fansar wato waɗanda suke fursunonin yaƙi, waɗanda suke kamamun yaƙi. An gane ko? To, kwatankwacin waɗannan abubuwan, haka nan mu ma Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta musu kuma su yi imani da littafin Attaura gaba ɗayansa. To, amma sai aka waye gari su Bani Isra'ila akasin haka suke aikatawa. Abin da ya jawo musu wannan, ko da Bani Isra'ila suka shigo Madina, to akwai ƙabilu guda biyu a cikin Madina, ƙabilun Larabawa, ana kiransu Ausu da Khazraj. Su wa'annan Ausu da Khazraj su ne asalin wa'anda suke mazauna Madina, su ne wa'anda suke ƴan ƙasa. Duk wa'anda suka shigo Madina, wa'anda ba su ba, to baƙi ne. To su kuma Larabawa ba abin da suka gada kamar yaƙe-yaƙe, saboda babu wata masarauta guda ɗaya wanda ta haɗa kawunansu. Don haka kowace ƙabila suna da wanda yake shugabantar wannan ƙabilan, wanda yake dottijo, wanda ya san ya kamata, wanda yake da dabaru daban-daban. To wannan shi zai rinka sarrafa al'amuran wannan ƙabilar. Idan ƙabilar ta yi faɗi, ta yi faɗi, sai ta fashe, sai ta rabu ita ma, wa'yansu fito, sai kaga ana yaƙe-yaƙe. Don haka hanyar samun abincinsu da wadatarsu shine ƙabilar da tafi ƙarfi, tana da zaratan mayaƙa waɗanda suke yaƙan sauran ƙabilu, suna ƙwace dukiyoyinsu, suna kama matansu da 'ya'yansu mai da su bayi. To wa'annan su kuma Yahudawa da suka shigo Madina suna da ƙabilu guda uku: akwai Banu Kainuka, akwai Banu Ƙuraiza, akwai Banu Nadir. To a dolen dole ya zamana su wa'annan Larabawa waɗanda suke mazauna Madina, Ausawa da Khazrajawa, su kuma addinin su bautan gumaka. To don haka wa'annan Bani Isra'ila su kuma suna addinin Musulunci, amma a dole sai sun haɗu da su saboda su samu zaman lafiya. Sai ya zamana Banu Ƙainuka da Banu Nudair suka zamanto wato abokai na ƙulla alkawari tsakaninsu da ƙabilar Khazraj. Su kuma Banu Ƙuraiza suka ƙulla zumunta da ƙabilar Aus. To a duk lokacin da ƙabilar wato Khazraj da Aus za su yi yaƙi a tsakaninsu, to dole waɗannan ɓangarori guda biyu su ma na Yahudawa su fito, ƙabilun nan guda uku. Banu Ƙuraiza ya zamana suna tare da Aus, wa'annan Banu Ƙainuka da Banu Nadir su kuma suna tare da wato Khazraj. To idan aka je yaƙin nan, kaga dole ne a samu daga cikin Bani Isra'ila wani Bayahude zai kashe ɗan uwansa Bayahude, kamar yadda shi ma Balarabe zai kashe ɗan uwansa Balarabe. To shine sai ya zamana idan aka yi faɗa, aka yi faɗa, a ɓangaren da aka shiga laba, bayan faɗa ta ɗauke, sai wa'annan ɓangaren wa'anda suka shiga laban sai su sake haɗa kuɗi kuma na wa'annan Bani Isra'ilan da aka kama a wancan ɓangaren, sai su sake fansan su kuma sai su koma. Idan aka tambaye su me yasa kuke haka, sai su ce eh, ai gaskiyan al'amari Allah ya haramta mana yin haka, mu yaƙe su ko mu kashe su, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mana yin hakan. Amma kuma abun kunya ne a ce waɗanda suke iyayen gidanmu su je yaƙi a shiga labarsu a yaƙi, ba za mu iya zama muna kallon wannan abun kunyan ba. Don haka sai ya sa mukan fito tare da su mu taya su yaƙi, mu je mu kashe, har ya sabbaba mana mu kashe ƴan uwanmu, sa'an wa'ansu kuma mu kore su daga gidajensu. To duk wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta musu. To shine da shike suna aikata haka har zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tarar da su akan irin wannan yanayin. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani yana zargin su akan Karya dokokin addinin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta musu, alhalin ko akwai alkawari mai ƙarfi wanda alkawarin nan sanda aka game shi da rantsuwa tsakaninsu da Allah Maɗaukakin Sarki za su yi riko da wa'annan ababe guda huɗu. To don haka sai suka karya wannan alkawarin. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, to tunda kun karya wannan alkawarin, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, babu sakamakon duk wanda ya karya alkawarin nan. Da farko dai Allah ya ce musu tukuna, afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Shin za ku yi imani da wani ɓangare na littafin ku, ku kafirce wani ɓangare na littafi? Kun ga abubuwa huɗu ne, amma sun yi aiki da guda ɗaya kacal. Saura guda nawa? Guda uku. Ga ƙa'ida kuma idan ka karya guda ɗaya kawai, ka ƙaryata guda ɗaya, to ka fita addinin Musulunci. To sun ƙaryata guda uku. Suna kashe kawunansu, suna koran ‘yan uwansu daga cikin gidajensu, ba duk Allah ya haramta musu ba? Sa'an nan kuma suna taimakawa abokan gaban addininsu akan waɗanda suke akan addininsu. Amma idan aka gama wannan ɓangaren fansa, wannan sun yadda suna yi. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan ɗin kafircewa wani ɓangare ne na littafi da kuma aiki da wani ɓangare na littafi. Allah ya ce to duk wanda ya aikata haka, ya yi imani da wani ɓangare na littafi, ya kafircewa wani ɓangare na littafi, ku ji sakamakonsa. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, babu sakamako na wanda ya aikata haka a cikinku, illa khizyun fil hayati dunya, face Allah Maɗaukakin Sarki sai ya gadar masa ƙasƙanci da wulaƙanci da kunya a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, sa'an nan ranar gobe ƙiyama, yuradduna ila ashaddil azab, a sake maida su zuwa ga azaba mafi tsanani. To idan muka duba wa'annan dokoki, kamar yadda na gaya muku, babu bambancin dokokin da aka kafa wa Bani Isra'ila da dokokin da aka kafa mana. Bi ma'ana, abin da aka saukar a cikin Attaura yana gaskata abin da aka saukar a cikin Alƙur'ani, haka nan na Alƙur'ani yana gaskata Attaura. To mu al'ummar musulmai a yau, mun karya wa'annan dokokin ko ba mu karya su ba? Mun karya. Mun koma mun zamanto kamar abin da Bani Isra'ila suka aikata ko ba mu aikata ba? Mun aikata. Me ya rage mana? Sai dai abin da ya rage mana mu fuskanci iri uƙubar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadawa waɗanda suka aikata haka. Don Allah Maɗaukakin Sarki ce, ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fis silmi kaffa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku shiga a ƙarƙashin dokokin addinin Musulunci gaba ɗayansu. Ba za ka ware wani ɓangare, inda kake sha'awa sai ka ɗauka, inda baka sha'awa ka zubar ba. Wannan haka nan Bani Isra'ila suka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da su. Don haka wajibi ne mu tsaya mu yi aiki da Alƙur'ani gaba ɗayansa idan muna buƙatar wato kyakkyawar sakamako a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi Alƙur'ani bai ware wani ɓangare ya ce wannan ɓangare ne na hukuma, don haka Alƙur'ani bai magana a kai. Wannan ɓangare ne na kayan tattalin arziki, Alƙur'ani bai magana a kai. A'a, Alƙur'ani ya jumlace. Allah ya saukar mana da abin da yake ya game mana dukkan buƙatunmu da harkokinmu da mu'amalat ɗinmu. Kowane abu na rayuwa yana cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce, man amila salihan min zakarin aw untha, duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, min zakarin aw untha, sawa'un namiji ko na mace, wa huwa mu'minun, alhalin kuma shi mumini ne, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, da za mu rayar da shi kyakkyawar rayuwa. Rayuwa, kyakkyawar rayuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ce za a rayar da shi. Kun ga a nan kyakkyawar rayuwa ta haɗa kama daga zaman iyali, tattalin arziki, mulki, duk waɗannan abubuwan suna daga cikin kyakkyawar rayuwa ko ba sa ciki? Suna ciki. Don haka Alƙur'ani ya game duk abin da muke buƙata na kafa gwamnati, tattalin arziki, harkar lafiya, ilimi, kome da kome za mu ɗauko ne a cikin Alƙur'ani. Ba a buƙatar mu ajiye Alƙur'ani ko da ƙiftawar ido.
A kowane lokaci musulmi rayuwarsa yana tafiya akan Alƙur'ani, akan addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka bai kamata a ce musulmi ya juya wa Alƙur'ani baya ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim, la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim wakhfid janahaka lil mu'minin." Mun baka sab'un min al-mathani, Suratul Fatiha ba mun karanta a farko ba? Suratul Fatiha ita ce sab'un min al-mathani, wal Qur'an al-azim, da kuma ma jumla Alqur'anin gaba ɗayansa. Bi ma'ana Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun baka Alqur'ani wanda daga cikin wannan Alqur'anin akwai Suratul Fatiha ma, wanda Suratul Fatiha ba a ba wata al'umma daga cikin al'ummomin da suka gabata kwatankwacin Suratul Fatiha ba. Don haka Allah ya ce fala tamuddanna ainaika, saboda haka la tamuddanna ainaka, kada wato ka ƙetarar da idanunka, kada ka ƙetarar da idanunka, ka daina kallon wannan Alƙur'anin da darajar da ke ciki, da mulkin Alƙur'ani, da ɗaukakan Alƙur'ani, ka rinƙa ganin ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal, ila ma matta'na bihi azwajan zahratal hayatid dunya, zuwa ga mutanen da muka ɗan ba su wani abu na kayan duniya. Idan kai hakan ba kama Allah adalci ba. To wannan ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, amma al'ummarsa ake nufi. Ta ya za a ce mu al'umma waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu Alƙur'ani za mu koma muna ganin kuma wani abu daban wai ya fi Alƙur'ani daraja, ya fi Alƙur'ani kyawu, ya fi Alƙur'ani tsari? A wannan lokacin ba mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki ba. To me zai jawo mana? Mun koma mu ne kashe ‘yan uwanmu, muna fitar da su daga cikin gidajensu, ko ba haka ba? Mu ne muke ta'addanci akan ‘yan uwanmu, sa'an nan kuma muna taimakawa abokan gabanmu akan ‘yan uwanmu musulmai. Shi ya gadar mana wannan ƙasƙancin. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya turo kamar yadda ya alkawari, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Daulolin musulmai gaba ɗaya suka faɗi warwas a ƙasa, waɗanda da kafin nan a duk duniya ana tsoron khalifa wanda yake musulmi. A duk inda aka ga musulmi ana mutunta shi, ana karrama shi, saboda jininsa yana da tsada, ko ba haka ba? Amma yau fa, da waɗanda suke wato musulmanmu suka koma ba addini ba a gabansu, ba Alƙur'ani ba ne a gabansu, son ransu suke bi, suna yaƙan ‘yan uwansu saboda neman mulki. An koma ana neman mulki ƙarfi da yaji, mutum ya kashe ‘yan uwansa musulmi wai saboda ya samu mulki. Daga nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sallada abokan gaba a kansu. Kun ga ƙasashen nan guda biyar su ne shaiɗanun ƙasashen a duniya, da ƙasar Amerika, da ƙasar Rasha, da ƙasar China, da Ingila, da France. Wa'annan ƙasashen da ake kiransu Majalisan Ɗinkin Duniya wai, wa'annan su ne shaiɗanun ƙasashe. Su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya sallaɗa su akan ƙasashen musulmai, kama daga ƙasashen Larabawa da wa'anda suke ba ƙasashen Larabawa ba. Wa'annan ƙasashen a yau, a duniyar yau, kowace ƙasa tana tsoron wa'annan ƙasashen. Kowace ƙasa ƙoƙari take ta kulla zumunci da wa'annan ƙasashen. Kowane mutum a duniya yana jin shakkan wa'annan ƙasashen, ko ba haka ba? Amma ban da ni, ni ban tsoron wata ƙasa daga cikin ƙasashen nan. Menene abin tsoro a ciki? Duk abin da wani mutum zai maka barazana akan wai mutuwa, a'a, to menene a ciki? Bai kamata a ce musulmi yana jin tsoron mutuwa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Da suke ta tururuwan cewa suna so su kashe ka su huta, a'a, ka gaya musu ba sai sun yi tururuwan su kashe ka ba, su ƙyale ka, a kwana a tashi za ka bar duniya. Ba wai kuma saboda Allah bai son ka ba, ba wai saboda yawan abokan gabanka zai sa ka bar duniya ba, ko kuma a'a, masoyanka sun yawa za ka bar duniya ba. A'a, Ai ba a sa wani mutum zai dawama a duniya ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Ba mu taɓa sa wani mutum ya dawama a duniya ba. Da haka kai idan ka mutu, su dawama za su yi? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai ma za ka mutu, su ma masu mutuwa ne. To tunda haka ne rayuwa take, idan mutum wai zai maka barazana akan ranka, zai maka barazana akan ranka, matuƙar kana riƙe da addinin Musulunci, kada ka damu. Ba abin da wani mutum ya isa ya maka, sai dai idan ajalinka ya zo. Idan ko ajalinka ya zo, duk duniya idan aka taru za a ƙara maka numfashi guda ɗaya, ba za a iya ba. To muhim abin da ake buƙata, ka mutu da imaninka, ka mutu akan addinin Musulunci. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Abinda Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub suka ma ‘ya'yansu wasiya kenan. Wannan ita ce wasiya ta addinin Musulunci. Kada wanda ya mutu in ba yana kan addinin Musulunci ba. Kada neman mulki ko neman suna ko neman dukiya ya sa ka rabu da addinin Musulunci. Don haka wanda yake riko da addinin Musulunci sau da kafa, yana riko da Alkur'ani, wallahi ba zai taɓa jin tsoron waɗannan ƙasashen ba. Ba su kai komai ba. Kada a rinka ganin cewa kamar suna da ƙarfi, sun kashe su wane da su wane da su wane da suka tashi faɗa da su. A'a, ba matsala ba ce, ba abun kunya ba ne ko kuma ƙasƙanci idan aka ce kafiri ya kashe ka akan addinin Musulunci. Abun kunya shine musulmi ɗan uwanka ya kashe ka. A nan ne aka yi abun kunya. Ɗan uwanka ya kashe ka, ai an yi abun kunya. Amma idan abokin gabanka ya kashe ka, dama shi ya kamata ya kashe ka. Su Annabi Zakariya, su Annabi Yahya, kashe su aka yi ko ba kashe su ba? Wa'anne ne suka kashe su? Bani Isra'ila, wa'anda suke gaba da addinin Musulunci, su suka kashe su. Da haka wa'annan su Annabi Zakariya, su Annabi Yahya da sauran annabawan da aka kashe su, ya tashi a matsayinsu na annabawan Allah? Bal ƙara musu daraja da ɗaukaka ma suka samu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To don haka a yau yadda musulmai da ƙasashen musulmai ɗaiɗaikunmu da ƙasashen mu ake tsoron wa'annan ƙasashen, abun kunya ne, abun zubar da mutunci da suka samu. Dama ka san wanda yake matsorashi, idan ya samu galaba akan abokin gabansa, to sai ya gallaza masa azaba. Daga nan sai suka fara haɗa kawunanmu, mu kuma sai ya zamana wannan tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan, taimakawa abokin gaba akan ɗan uwanka, shi ya rinjayi wa'annan ƙasashen Larabawan. Da farko suka fara haɗa kai, suka fara raba kawunan tsakanin waɗanda suke wajen Shi'a da Sunni. Aka samu daga nan ƙasashen Amerika suka rinka zubo makamai ana kashe musulmai a Iran bila adadin. Aka gama da wannan, suka koma a tsakanin Sunni da Sunni. Ƙasar Iraki da ƙasar Saudiya ita ce kawwa uwar gami na wa'annan yaƙe-yaƙe gaba ɗaya. Ita take ba da kuɗi, ita take ba da masauki, ita take ba da kome. Aka je aka kashe mutane a ƙasar Iraki bila adadi. Ku duba ku ga, wai ƙasa guda ɗaya kamar ƙasar Iran, ƙaramar ƙasa, wai mutane ƙasashe 30 ko sama da 30, manya-manyan ƙasashen yan gaba ɗaya, wai a yi taron dangi akan ƙasar Iraq. Wani irin tsoro ne wannan? Wai da ƙasashen musulmai da ƙasashen kafurai, har wannan zamanin aka samu a nan ƙasar aka rabu, wai musulmai sun rabu kashi biyu, akwai izalar Saddam, akwai izalar Bush. Wani abun kunya ne iri wannan? Izala ta Bush, izala ta Saddam, wani abun kunya ne? Ɗan uwanka musulmi a duk inda yake, ɗan uwanka musulmi. Kada ka yadda ka mara wa kafuri baya dan ya kashe ɗan uwanka. Suka gama da wannan, suka koma akan ƙasashen su Afghanistan, su ƙasashen Yaman, su ƙasashen Libya, banda kuma ɗaiɗaikun ƙungiyoyin da suka rinka kafawa a duniya, irin su ISIS, irin su Boko Haramun, irin su mene, ga sunan dai ƙungiyoyi suka kasa. Idan ka tattara wa'annan ƙungiyoyi gaba ɗaya, Kowace ƙungiya idan ka bincika za ka ga shugabanta ɗaya daga cikin ƙasashen nan guda biyar. Shugaban wannan ƙungiyar bai rasa alaƙa da ko ƙasar Amerika, ko Ingila, ko France, ko Germany, ko Russia, ko kuma China. Wa'annan shaiɗanun ƙasashe guda biyar su ne suke gallazawa musulmai, suke gasa musu aya a hannu a yau. Ba komai ya jawo mana haka ba, shugabannin musulman da suka watsar da dokokin Alkur'ani, suka watsar da musulunci. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya." Sun tashi daga wannan, su kullum ba sa ƙasa a gwiwa akan aiwatar da manufofinsu. Suka dawo yanzu kun ga kulle masallatai ake, ƙasa-ƙasa ana kukkulle masallatai. Ba don komai ba, saboda wannan ibadar da ake a masallatai, faɗa da addinin musulunci, so suke sai sun gama da addinin musulunci. Idan ka duba kulle masallatan nan, arna ba su ma cika damuwa da kulle masallatai ba, sun ƙyale mu da ƴan uwanmu musulman. Ƴan uwanmu musulman su ne suke kukkulle masallatai. Ana ji ana gani, kai ka ce a kulle masallaci, amma ka ce a buɗe kasuwa. Abubuwan nasu idan ka duba sai ka ga maganganu ne waɗanda suke warware juna. A yaushe zai zamana ka ce kana buƙatar mutane kada a yi cunkoso, amma kuma kasuwa da ake buɗe ta kwana 7 a sati, daga hitowar rana har faɗuwanta, sai ka dawo da wannan kasuwar ta koma sau biyu a mako. Sa'an nan sau biyu ɗin ma awanni 4. A wani lokaci ya kamata a samu shakuɗuwar mutane da cinkoso, lokacin da ake cin kasuwa kwana 7 ko lokacin da ake ci kwana 2 a mako? Lokacin da ake cin kasuwa kwana 7 daga safe har yamma, ko kuma lokacin da aka dawo awanni 2 kwanaki 2, awanni 4 kwanaki 2 a mako? Hankalin mutum zai kama? So ake a taimakawa mutane? Bal idan ka duba da kyau zaka ga kawai so ake a cutar da wannan al'ummar, amma aka fake da waɗansu abubuwa. To mun ji an buɗe kasuwanni, an buɗe bankuna, an buɗe waɗansu wurare. To nan cutar ba ta gaya musu, ta ɗau alƙawari ba za ta je waɗannan guraren ba, amma ta tabbatar musu idan aka buɗe masallaci sai an je, ko ba haka ba? Cutar a sai kaga cutar masallaci ne wurin zuwanta, wuraren ibada ne take zuwa, ba ta zuwa kasuwanni, ba ta zuwa ma'aikatu. Tunda dai an bubbuɗe su gaba ɗaya ana zuwa, amma masallaci an hana. Sun yi alkawari da cuta ba ta zuwa wannan. Duk cutar da take da iri wannan alkawari, za a yi wannan alkawarin, to cuta ce wanda take ta ɗan adam, cuta ce ta ɗan adam ya kawo ta. Don haka wa'annan wato ƴan uwanmu musulmai waɗanda suke shugabantar mu a yankuna daban-daban na duniya sun ci amanar musulunci, sun ci amanar Alƙur'ani, sun ci amanar addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu da muke gaba da wannan, amma ba mu da ikon kome, illa abin da za mu iya shine mu faɗakar da su, mu musu nasiha. Idan sun ɗauka, falillahi alhamdu, idan ba su ɗauka ba, mun fita haƙƙinsu. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya san manufarmu. Kada kuma wani daga cikinmu ya zamana yana tsoron wannan barazana da farfagandan da ake yaɗawa a duniya. Akwai wata cuta a hanyar yadda za ta dinga kakkama mutane kaza da kaza da kaza da kaza. A'a, asalin cutan ina ta taso? Wa ya fara yaɗa ta a duniya? Ba ɓullowa ta yi ba? To yanzu an ce maka idan ka kulle kanka a cikin gida, ba za ta iya ɓullowa ta same ka a cikin ɗakin ba idan Allah ya ƙaddara? Tsoron banza, tsoron wofi, menene wannan tsoron zai amfane mu? Ana tsoron mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dalilin tsoron mutuwa shine tara abun duniya. Shi yasa a nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Ula'ika allazina ishtarawul hayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al'azabu wala hum yunsarun." Ula'ika, wa'annan da suka siffantu da wa'annan siffofi da muka faɗa, na kashe kawunansu, fitar da ‘yan uwansu daga cikin gidajensu, Taimakawa abokan gaba akan addininsu, sa'an nan kuma su zo suna fansa. Sai an kashe mutane, an kashe, an kashe, an kashe, sai a ce za a tara abinci, za a kai musu abinci da tufafi da mene da mene. A'a, ina amfanin wannan? Kun rusa musu gidaje, kun kashe ‘ya'ya da mata, sa'an nan ku tattara abinci ku ce za ku kai musu a ƙasar Yemen, za a kai musu magunguna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani iri wauta ne, sun mai da mutane tamkar dabbobi. Idan ka san za ka taimaka musu, menene dalilin kisan su? Allah ce to, ula'ika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah, su ne waɗanda suka sayi rayuwar duniya da lahira. Sun gwammace su su samu duniya, mulkin duniya, kuɗi a duniya, jin daɗi a duniya, idan aka je lahira su shiga wuta. Abinda suka gaya wa Allah Maɗaukakin Sarki kai tsaye kenan. So sun zaɓi duniya, ba sa son lahira. Allah ya kawo mu a nan duniya mu yi ibada, idan muka koma lahira mu shiga aljanna. Su suka ce, kai ya Allah, duniyar ta ishe mu, ba ma buƙatar lahira. Duk abin da zaka ba mu a lahira ka dawo mana da shi a duniya, azaba kuma a lahira idan muka je shi kenan. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Ya Ubangiji, ka ba mu kason mu tun a nan duniyan kafin a je lahira. Idan muka je lahira shikenan, ba mu da kome. Abin da suka faɗa kenan. Ko da ba su faɗa da bakin su ba, akwai abin da ake kiransa kalamul hal. Yanayi na magana. Idan ka aikata aiki ba sai ka yi magana ba, aikin da ka aikata shi zai fassara wa mutane abin da ke cikin zuciyarka. Allah ce ula'ika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah, wa'annan din su ne wa'anda suka sayi rayuwar duniya suka ba da rayuwa ta lahira, suka karɓi rayuwa ta duniya. Allah ya ce to sakamakon su fala yukhaffafu anhumul azab. Wato fa'un ɗin nan sababiyya ce, wato fa bi sababi ma fa'aluhu ko fa bi sababi zalika, sababin abin nan da suka aikata na kafircewa wani ɓangare na littafi da imani da wani ɓangare na littafi ya sabbaba musu la yukhaffafu anhumul azabu, ranar gobe kiyama ba za a sassauta musu azaba ba, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Wala hum yunsarun, ba za kuma a taimaka musu ba, babu wani wanda zai iya zuwa fitar da su daga cikin azabar Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka ‘yan uwa, wato wajibi ne mu yi hattara game da abubuwan nan da muke gani suke faruwa a duniya. Mu yi hattara da su, mu yi taka tsantsan. A yau sai ka kasa rasa wai ina za ka fuskantar da rayuwanka. Idan ka duba za ka ga wanda ya fi tsananin gaba da kai, in dai kana riko da addinin Musulunci, to ɗan uwanka musulmi ne. Ba abin ka ɗauko makami ka tinkare shi ba, musulmi ne. Ba abin ka ƙyale shi ba, idan ka ƙyale shi hana ka addini zai yi, zai raba, ƙoƙari yake ya raba ka da musulunci. To don haka wajibi ne mu yi taka tsantsan, mu san yadda za mu gudanar da addininmu. Hakan zai taimaka mana kawai mu tsira da imaninmu, mu mutu da imaninmu. Hakan kuma ba zai yiwu ba sai idan mun fahimci addinin Musulunci fahimta na gaskiya. Fahimta na gaskiya. Fahimta na gaskiya ita ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ƙarshen duniya za a samu rigingimu waɗanda suke daban-daban daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce rigingimun nan, wato duhunsu kaman duhun dare. Wannan rigimar ta taso, ta zo ta shige, wannan ta taso. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka tambaye shi, Annabi ya ce mafi alkhairi a wannan lokacin, idan kana tafiya ka tsaya, wanda yake tsaye ya zauna, wanda yake zaune ya kwanta. Kada ka yadda a ce kai ka zubar da jinin ɗan uwanka musulmi. A'a, ƙyale shi, shi ya zubar da jininka. Ƙyale shi musulmi ya zubar da jininka. Kamar yadda ɗan Annabi Adam, babban yayanmu, ya faɗa, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana basiti yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmik fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Wannan shi zai gwada mana cewa addinin Musulunci daga farkonsa har ƙarshensa tafiyar guda ɗaya ce. Wannan ayar, wato ɗan Annabi Adam ne ya faɗi wannan a tsakaninsa da ɗan uwansa, dukkansu musulmai ne.
Rigima ta kaure, ɗan uwansa ya ce sai na kashe ka. Shi Habila ya ce a a a a, kashe ni za ka yi? To shi kenan, ni ba zan saka maka da abin da kace za ka min ba, ni ba zan kashe ka ba, ba zan shimfiɗa hannuna don na kashe ka ba. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulak. Idan ka miƙa hannunka zaka kashe ni kai, to ni ba zan ɗaga hannuna da shi zan kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah madaukakin sarki ubangijin halittu. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika, ni buƙata na ita ce ka dawo a ranar gobe kiyama ka zo da laifinka wanda ka aikata na karan kanka, ka dawo da laifin kisa na, na nemi haƙƙin jini na a wurinka gaban Allah ranar tashi alƙiyama. Sa'an nan kai kuma sai ka zo da laifinka wanda ka aikata na daban, banda na kisa na da kai. Fatakuna min ashabin nar, daga nan kuma ka tara laifuka ɓangarori biyu, ka kasance daga cikin ma'abuta wuta. Wa zalika jaza'u zalimin, wannan shine sakayya na wa'anda suke azzalumai, ba su kashe ƴan uwansu babu gaira babu dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi idhal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fin nar. Idan musulmai biyu suka haɗu, kowanne da takubbi, za su kashe junansu, annabi ya ce fal qatilu wal maqtulu fin nar, wanda ya kisan da wanda aka kashe gaba ɗaya a cikin wuta suke. Sahabbai suka ce a'a, wanda ya kisa ya je wuta, mun san dalili, wanda aka kashe fa? Annabi ya ce ai huwa harisun ala qatl sahibihi, yana da kwaɗayin ai shi ma ya kashe ɗan uwansa, bai samu nasara ba ne, bai samu nasara ba ne. To don haka abun nufi, kada ka fito da zimmar zaka kashe ɗan uwanka. Idan har ta kama ta kama, ka fito da zimmar zaka kare kanka. Ya fito da makami, ka fito da makami, sabida ya gan ka da makami ya kiyaye ka, amma ba da zimmar ka kashe shi ba. Idan har ta kama ta kai makura, to kai ka kashe shi bisa ga dole ne, don shi yake son ya kashe ka, bai ƙyale ka ba. Amma ba wai inda ya ƙyale ka kai zaka ƙyale shi ba, a'a. Hakan kuma ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani ya tambaye shi ya ce idan ɓarawo ya shigo min ya zan yi? Annabi ya ce kada ka bashi abin da kake da shi, dukiyanka kada ka ɗauko ka ba ɓarawo. Ya ce idan ya kama ni da faɗa zai kashe ni fa? Annabi ya ce kama shi da faɗa kai ma. Idan ya kashe ni, annabi ya ce ka yi shahada. Idan ni na kashe shi, annabi ya ce na cikin wuta, don kai zaka kare dukiyanka ne, zaka kare mutuncinka. Don haka mu yi hattara, mu zauna zama na neman lafiya tsakaninmu da ƴan uwanmu. A lokacin da suka haɗa kai da abokan gaba, suka nemi taimakon kafurai saboda a zo a yaƙe mu, to wannan lokacin za mu yi iya ƙoƙarinmu na kare kanmu, na kare addininmu. Idan abun ya fi ƙarfinmu, sai mu yi iya ƙoƙarinmu don kare addininmu. Don waɗannan mutanen inda suka fuskanta, abun bai da sauƙi, abun bai da sauƙi. Dole ne a yi faɗa na ƙarshe. Inda suka nufa sai an yi faɗa na ƙarshe. Amma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana ɗauki. Ina ganin za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Saboda haka, wato mu yi hattara, sa'an nan mu tsaya da addu'a, da addu'o'i kamar yadda nake faɗi kullum. Mu rinka addu'ar Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Insha Allah, Allah madaukakin sarki zai mana maganin waɗannan 'yan ta'adda. Allah madaukakin sarki zai kawo mana ɗauki. Allah madaukakin sarki ya yaye mana abin da muke ciki. Masallatanmu, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya kawo dalilin buɗewar waɗannan masallatan. Ko abokan gaba sun so ko sun ƙi, muna roƙon Allah ya buɗe mana masallatai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين.
وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر عبادك الموحدين. اللهم انصر عبادك المؤمنين. اللهم اجعل الكفار كعصف مأكول يا حي يا قيوم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.